Wannan sa beads ɗin ba shi da wahala, ku zo mu koyi yadda ake yi. Da farko idan ka soko alluranka, ya zamana ta ciki ba ta inda za a ga ɗinkin ba. Idan ka soko alluranka, sai ka ɗauko wannan beads ɗin da ake cewa crystal beads, sai ka ɗauko guda uku ka zira a jikin alluran. Idan ka zira guda ukun nan, sai ka zo kusa da na farko, sai ka ƙara soko alluran ta ƙasa. Idan ka soka alluran ta ƙasa, sai ka zuro ta ɓulan na ukun. Zai zama ɗaya yana sama kenan, guda biyu suna ƙasa. Sai ka ƙara sa alluranka ka zira, ka zira guda biyu. Idan ka zira guda biyu, sai ka ƙara barin guda ɗaya a sama, sai ka ƙara soko alluran ta na biyun. Kamar yadda kuke gani, gashi nan tana yi. Abu ne mai sauƙi sannan kuma yana yin kyau sosai, yana ba da ma'ana. Shi harkan sa bead irin wannan, akwai sa bead wanda ba sai ka je ka koya ko kuma ka je kana kaiwa ana yi maka ba. Za ki iya idan kamar ke mace kina ɗinki, in ba ki da aiki sosai za ki iya yi da kanki ko kuma ki dinga ba yaranki suna taimaka miki. Hakan abu ne mai kyau. Yanzu sai ku duba yadda wannan take yi. Gashi nan tana sokowa. Yauwa. Ya zamana dai alluran ba a ganin zaren kwata-kwata. In kun lura za ku ga zaren yana ɓoyewa, tana hudo shi ta tsakanin shafi da atamfan. Kada ya zamana ya yi waje, kar ya zamana ya yi ciki. A daidai tsakiya ake buƙatan ɗinkin ya tsaya. Kun gani ba a ganin ɗinkin. Yauwa, sai ta hudo ta guda ɗaya. Na farko ne ake sa guda uku. Na biyu kuma duk har ƙarshe in za ka yi ta sawa bibbiyu, za ku ga tana zira bibbiyu bibbiyu ake sawa. A haka har ka kai ƙarshe. Wannan yanda take yi shi kenan, babu wani wahala. Haka za a yi ta yi. Idan zare ya ƙare, sai ka tsaya ka ɗaure, sai ka ci gaba da zirawa. In sha Allahu muna so za mu yi class na beadwork, ko mu yi shi free ko kuma mu yi shi na biyan kuɗi, sai dai yadda ta kama. Kun dai gan shi, gashi an.